Hakika dai sai dai mu ce kullu nafsin za'iqatul mauti, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya bayyana a cikin Alkur'ani mai girma cewa dukkan mai rai mamaci ne. To masu sauraro, a yau dai aka wayi gari da rasuwar fitaccen ɗan siyasan nan a jamhuriyar Nijar, wato Hama Amadou, tsohon firaminista kuma tsohon shugaban majalisar dokoki a jamhuriyar Nijar, wanda dai har izuwa yanzu ba a samu an yi jana'izarsa ba, amma izuwa gobe Juma'a wacce ta yi daidai da 25 ga watan 10 shekarar 2024 da muke ciki ake sa ran za a miƙa shi zuwa ga fadar shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani, domin yi masa jinjina da kuma addu'o'i, daga bisani a huce da shi zuwa mahaifarsa, sannan ne za a yi jana'izarsa. To a yanzu haka dai wasu rahotannin da suke iske mu wanda 'yan jaridu suka tattauna da wasu daga cikin makusantan Hama Amadou sun bayyana irin gwagwarmaya da kuma rayuwa da suka kasance tare da Firayim Ministan kuma tsohon shugaban majalisar dokokin. Makusantan Hama Amadou sun bayyana yadda rayuwar tasu ta kasance tare da shi, ciki har da direbansa mai tuƙa shi kenan. Bayan nan kuma 'yan siyasa irin su Sumaila Ahmadu sun bayyana irin babban rashin da ƙasa ta yi a yanzu haka akan wannan al'amari na rasuwar fitaccen ɗan siyasar a jamhuriyar Nijar Hama Amadou, wanda ake kyautata mata zato kan cewar ba irin shauran 'yan siyasa ba ne. Haka zalika kawo yanzu ba a bayyana makasudin rasuwar tasa ba dai, amma muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya ji kansa ya gafarta masa, mu ma idan tamu ta zo ya kyautata tamu zuwan. Sannan kuma ƙalubale ga 'yan uwa masu gwagwarmaya a yanzu haka, musamman ma 'yan siyasa, ita mutuwa ba a sa mata rana, ya kamata mu yi tanadi da ni da kuma sauraro mu tanadinta, domin a koda yaushe za ta iya iske mu, musamman ma 'yan siyasar mu wanda ba sa tsoron danne hakkinmu a koda yaushe. To ma sauraro dai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali domin jin rahotannin da muka tanadar muku dangane da wannan al'amari na rasuwar murgayi Hama Amadou. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Sai dai kafin nan muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Inda a daren Larabar da ta gabata Allah ya tsohon firaministan ƙasar kuma tsohon shugaban majalisar dokoki, babban ɗan siyasa Hama Amadou rasuwa, yana da shekaru 74 a duniya. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da ƙarin bayani.
Da safiyar wannan rana ta Alhamis ce dai al'ummar jamhuriyar Nijar ta waye gari da labari mai cike da alhini na rasuwar Hama Amadou, tsohon firaminista kuma tsohon shugaban majalisar dokoki a jamhuriyar ta Nijar, sannan ɗaya daga cikin manyan 'yan siyasar ƙasar. A baya dai marigayi Hama Amadou ya riki mukami daban-daban, kama daga na shugaban gunduma da ake kira su prefe na wancan lokaci, sannan ya riƙe mukamin daraktan fadar shugaban ƙasa na marigayi shugaban kasa Seyni Kountché, ya riƙe mukamin darakta janar na gidan rediyo da talabijin na kasa na ORTN, ya zama minista kafin daga bisani a naɗa shi firaminista a shekara ta 1995 lokacin mulkin marigayi Tandja Mamadou, inda ya shafe tsawon shekaru 7 kan wannan mukami. A kokowa ta siyasa, marigayi Hama Amadou ya taka rawar gani sosai tun daga lokacin muhawara ta ƙasa, sannan ya riƙi matsayi na ɗan majalisar dokoki sau da dama kafin ya zamana shugaban majalisar dokoki a shekara ta 2013, bayan da ya dafa wa Muhammadu Isu ya samu mulki a shekara ta 2011, kafin daga bisani su raba kaya. Inda a shekara ta 2016 daga gidan kaso Hama Amadou ya takarar neman shugabancin ƙasar ta Nijar tare da shugaban ƙasa na wancan lokaci Issoufou Mahamadou, inda aka tilasta masa barin ƙasar ya gudun hijira zuwa ƙasar Faransa, wanda sai bayan juyin mulkin da aka yi na ran 26 ga watan Yulin bara marigayi Hama Amadou ya samu sukuni na shiga cikin ƙasar ta Nijar ba tare da wata matsala ba. Makusantan marigayi Hama Amadou sun ce har Allah ya karɓi rayuwarsa, a kulle yaumin sai ya je ya motsa jikinsa, kuma direbansa Habibu Midu ya ce wannan abu ne na ƙarshe da yake tunawa da margayin.
Abun da zan iya tunawa na ƙarshe dai shine sport dai da muke taya kullum, wannan shine marke na ƙwarai. Ƙarshe na da shi dai mun komo an kawo shi gida lahiyar shi lau. To daga baya dai ne ya ji dan zazzaɓi, abu dai kamar da wasa, in dai lokaci ya yi bayan da aka iya. Sai dai mu ce Allah ya ba mu haƙuri, ya ba 'yan ƙasar Nijar haƙuri tun da an yi babban rashi.
Mamman Saminu Abdu ya ce tare suke tattaki na motsa jiki da marigayi Hama Amadou.
Dan da farman kullum in ya zo na sai ya tur 13, tahiya ce kawai ke kuma lahiyar shi lau. Yana gewaya haka yana motsa jiki kewa 13 ke daga ra'atan zuwa ran Juma'a. Ladda ba mu gamba da shi wannan Juma'a ce kawai da ta wuce, shi kadai ne ba mu gamba da shi.
Abdu Rafa shi ne jami'in kula da hulɗa da jama'a na marigayi Hama Amadou.
Ko da ga mana sai ɗana ce mini in zamna, ya ja ne ya zana musu kujera.
Da yake tunawa da marigayin. A ƙasar Faransa, wanda sai bayan juyin mulkin da aka yi na ran 26 ga watan Yulin bara, marigayi Hama Amadou ya samu sukuni na shiga cikin ƙasar ta Nijar ba tare da wata matsala ba. Makusantan marigayi Hama Amadou sun ce har Allah ya karɓi rayuwarsa a kulle yaumin sai ya je ya motsa jikinsa, kuma direbansa Habibu Midu ya ce wannan abu ne na ƙarshe da yake tunawa da marigayin.
Abun da zan iya tunawa na ƙarshe dai shine sport dai da muke taya kullum, wannan shine marke na ƙwarai. Ƙarshe na da shi dai mun komo an kawo shi gida lahiyar shi lau. To daga baya dai ne ya ji dan zazzaɓi, abu dai kamar da wasa, in dai lokaci ya yi bayan da aka iya. Sai dai mu ce Allah ya ba mu haƙuri, ya ba 'yan ƙasar Nijar haƙuri tun da an yi babban rashi.
Mamman Saminu Abdu ya ce tare suke tattaki na motsa jiki da marigayi Hama Amadou.
Dan da farman kullum in ya zo na sai ya tur 13, tahiya ce kawai ke kuma lahiyar shi lau. Yana gewaya haka yana motsa jiki kewa 13 ke daga ra'atan zuwa ran Juma'a. Ladda ba mu gamba da shi wannan Juma'a ce kawai da ta wuce, shi kadai ne ba mu gamba da shi.
Abdu Rafa shi ne jami'in kula da hulɗa da jama'a na marigayi Hama Amadou.
Ko da ga mana sai ɗana ce mini in zamna, ya ja ne ya zana musu kujera, na sallama kuma na mishi fatiya, Allah shi kan shi, Allah sa ya huta, tunda shi ɗaya saura, tunda mutuwa ce kuma tana kan kowa, kuma su dole sai haƙuri, haka Allah ya so kuma dole ne sai haƙuri.
Daga cikin 'yan siyasa kuma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum, na ji ta bakin Sumail Ahmadu wanda ya ce rasuwar Hama Amadou ba ƙaramin rashi Nijar da 'yan Nijar suka yi ba.
Rasa mutum irin Hamma a bisa dandali na siyasa na ƙasar nan, a gaskiya wani rami ne wanda cika shi ba ƙaramin aiki ba ne. Hamma ya taka rawar gani bisa hili na siyasa kuma ta kowane fanni. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ya sa ya huta, kuma Allah ba 'yan uwa haƙuri, amma ba ƙaramin rashi ba ne ƙasa ta yi.
A gobe Juma'a ne dai za a yi jana'izar marigayi Hama Amadou, inda bayan an ɗauki gawarsa daga ɗakin aje gawawwaki za a kai ta fadar shugaban ƙasa domin karramawa, kafin daga bisani a fice ya zuwa garinsa na haifuwa na Yuri da ke a nisan kilomita kimanin 40 da birnin Yamai a cikin jihar Tillaberi.
To, Ilahu Jalla mai duka ya ji kan Hama Amadou, tsohon Prime Minister kuma ɗan siyasa a jamhuriyar Nijar, wanda 'yan gwagwarmaya irin su Samaila Ahmadu suka bayyana cewar hakika a jamhuriyar Nijar dai an yi rashi, haka zalika an yi rashi babba wanda a siyasar jamhuriyar Nijar mutum ne wanda wasu daga cikin al'umma ke kyautata masa da so, wanda dai muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya ji kansa ya gafarta masa. Mu ma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya mana gamdakatar ya kuma kawo ƙarshen mu ƙarshe mai kyau, ba ƙarshe wanda za a zo ana faɗin wasu al'amari da ba daɗi a kanmu ba sakamakon irin rasuwa irin ta Tanja da ake ta yaba mai, ake ta mai addu'o'i na musamman har izuwa gobe. Ba za a daina yi wa marigayi Tanja Ahmadu fatan alkhairi ba da kuma addu'o'i na musamman. To Ilahu Jalla mai duka ya sa mu ma za a yi zami abin da za a dinga aiba mu ane mana addu'a bayan baran mu. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Ƙalubalen da muke ta ƙara kira dai a yanzu haka a nan ɗinnan cikin tashar Hausar mu TV, masu sauraro da kani har ku, har ma 'yan siyasa da kuma manya-manyan 'yan kasuwa da jigajigan gwamnati da jigajigan ma'aikata, ƙalubale ya rage a kan mu. Haƙiƙa ita mutuwa Ba a saka mata rana, kuma idan ta zo babu wanda ya isa ya dakatar da ita, kamar yadda aka ɗauki fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to kan babu wanda za ta ƙyale. To muna fata kuma muna kira gani ga kukanmu da mu tsaya mai karatun ta nutsu, mu yi abin da ya dace a lokacin da ya dace domin tabbatar da mun gina gobenmu a ranar gobe kiyama, a ce mun tashi muna masu farin ciki, muna cikin inuwa tafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ƙalubale dai ga mu kanmu da kuma 'yan siyasa, mu nutsu mu gyara, mu yi abin da ya dace a lokacin da ya dace. Shi dai Firayim Minista, ko mu ce tsohon Firayim Minista Hama Amadou, lokaci yayi, sai dai minarsa fatan Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Mu kuma idan tamu ta zo, mu ma Allah ya sa mu cika da imani. Masu sauraro, da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.